To, sunana Ali Nuhu, jarumi ne ni a masana'antar nan, kuma ni ne mai kamfanin FKD Production.
Ta ɗauke bawan Allah.
To, alhamdulillah, ran Asabar mun yi aiki tare da shi, kuma lokacin da muka yi aikin, muna cikin aiki muna tattauna abubuwa na zamantakewa na rayuwa, yanayin halayya da gurɓacewar ɗabi'u da sauransu. Sannan shi mutum ne mai dama yawaita yin nasiha ga waɗanda yake aiki tare da su. Ya ɗan yi sharhi akan wa'annan abubuwan. Sannan daga ƙarshe da muka gama, ya nemi lalle mu ɗau hoto. A ranar mun ɗau hoto da mutane da dama, ya kira wannan da wannan ya jera mu ɗau hoto. Ban ma dai taɓa yin haka ba tun da muke. Sannan ya gaya min wata kalma, ya ce duk lokacin da muke aiki tare da shi, idan na shigo wajen aikin, da wata nutsuwa da wata kamala yake samu. Daga ƙarshe cikin hoton da muka ɗauka nake ce mishi ya saurari rubutu da zan yi, wani hoto da muka yi da ni da shi da Lawan Ahmed na dafa su. Baya ga haka kuma, da na zo tafiya sai yake cewa ai an gama da ni gaba ɗaya. Sai nake raha da shi, nake cewa ba a gama da ni ba, an dai gama da aiki na na wannan ranar. Ashe duk irin wani abubuwan da yake gaggaya mana da kuma ke tattaunawa da shi kamar ishara ce ta za mu rabu. To, da ƙarshe dai zan yi mishi addu'a, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum ne dama shi ma'aboci soyayya da kuma shauƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko lokacin da muke ɗaukan ayyuka, yakan shigo da abubuwa da dama wanda suka shafi rayuwa da kuma kissoshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu nashi kowa ya san shi da shi. Ubangiji Allah ya sa mu kuma idan tamu ta zo, mu tafi a daidai lokacin da muke aikata abubuwa masu kyau wadda mu ma za a alfahari da mu kuma za a yi zancen mu. Gode, Allah saka da alheri.